Ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam, bayan Asaida Fadima, Asaida Khadija ta haife ta, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi munna, ya yi farin ciki. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya ambace ta da suna Binta. Sanda Asaida Fadima ta kai kimanin kwana 7 da haihuwa, Annabi alaihi salatu wassalam ya yanka abin haƙiƙa. Bayan an yanka abin haƙiƙa, abin suna, a Annabi ya yi walima, ya yi munna, ya yi farin ciki saboda samun wannan ya Asida Fadimatu Zahra'u alaihi salam. To Annabi alaihi salatu wassalam ya yi munna, ya yi farin ciki. Sai da Fadima ta taso a gidan annabta, gida ne gidan tarbiyya, ko ba a faɗa ba kai ma ka san gidan annabta gidan tarbiyya ne. A sai da Fadima ta samu kulawa ta Annabi alaihi salatu wassalam tare da tarbiyya ta Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'adibi. Allah Ubangiji na shine wanda ya yi min tarbiyya, kuma Allah ya kyautata tarbiyyata, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. To a sai da Fadima muƙaddara ta tasa, ta ɗaga ta kai kimanin shekara 7. Sanda sai da Fadima ta kai kimanin shekara 7, rannan sai ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wassalam ta ce, ya abati, ya babana, ina so na je Banu Zuhurata, dangin mahaifiyarka sai da Amina, ni kuma kakata sai da Amina kenan, ina so zan je in kai musu ziyara. Annabi ya ce ƙwarai da gaske, ina Safiya, ina Juwaira, ku zo za ku raka Fadima Banu Zuhurata, za ta je ta ziyara. Ai waɗannan mata da Juwaira da Safiya suka zo suka shirya za su riƙa sai da Fadima. A sai da Fadima ta ɗau mayafinta ta yafa, ta ce ya baba, na fito zan tafi. Annabi ya ce to in kin je ki ce ni ma ina gaishe su. Haya sai da Fadima suka taho tare da Juwaira da Safiya, ga Fadima a tsakiyarsu tana 'yar shekara 7. Ai suna tafiya sun bar cikin garin Maka, ba su ƙarasa Banu Zuhurata ba, ai sai ga wata irin iska da guguwa ta taso, duk abin da ta ci karo da shi, bishiya ko dutse, kawai za ta yi awon gaba da shi ne. Ai Juwaira, Safiya suka ce ya Fadima, ga wata irin iska nan mai ƙarfi mai guguwa, kamata yayi mu shiga wancan kogon dutsen mu laɓe. Ta Fadima ta ce a'a, ba za mu shiga ba, ba kwa ganin idan ta zo iskan ma awon gaba take da duwatsu da bishiyu. Ai waɗannan suna tafe suna sai ga wannan guguwa da iska ta to tana zuwa ta yi dawurwura, ta yi dawurwura a gaban sai da Fadima. Ai da Fadima ta kalli wannan guguwa, ai wannan guguwa da ta yi nan ba a ƙara ganin ta ba. Ai sai ga iska, sai ga hadari, sai ga walƙiya, sai tsawa, sai ruwa yap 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 yap. Suka ce Fadima, ruwa ake, mu je mu shiga kogon bishiyar can ko kogon dutsen can mu laɓe. Fadima ta ce a'a, idan an san farkon saukar ruwa an san lokacin ɗaukewarsa. Sai da Fadima ta ce ku zo mu je. Ai suna tafiya ruwa sai ya fara ƙarfi. A sai da Fadima kawai sai ta ciro mayafinta sai ta jefa, sai ya tsaya ɗaf a saman iska. A sai da Fadima tana ƙasan wannan mayafi, ga Juwaira ga Safiya. Ai Fadima tana tafiya wannan mayafi yana binta a sama. Shine asalin lema da zaka ga idan ana ruwa sai a ja a zuge, sai kaga kayi wa kanka wata 'yan rumfa. Waye ya fara? Sai da Fadima ta Zahra'u ce. To aya sai da Fadima wannan ruwa yana zuba akan mayafin sai da Fadima. Ruwan abun mamaki bai yi yoyo ya zubo ta tsakiyar mayafin ba, bai zuba ta gefe ba, suna ruwan yayi tsiri a saman mayafin. Suna tafiya mayafin yana bin su, suna tafiya yana bin su, ya musu rumfa. Sai da aka je bakin ƙofar gida, a sai da Fadima sai ta ce to Juwaira shiga, Safiya ke ma shiga. Ai suna shiga, a sai da Fadima sai ta sa sai ta kama mayafinta. Ai da ta yi haka kawai sai ta zubar da ruwan. Ai da ta kaɗa ta buge sai ya bushe nan take. A sai da Fadima ta yafa mayafinta Tana yafawa suka shiga gidan. Ai suna shiga, abin mamaki, a sai da Fadima sai ta ga matan gida duka an tattara a ɗaki ɗaya, kowace da ɗakinta. Ta ce, ya na gan ku duk kun tattara a ɗaki ɗaya? Suka ce, ya Fadima, can ɗakin zuba yake, can ma zuba yake, can ma zuba yake, nan ne kaɗai baya zuba, shi ma ya ɗan kaɗan yake zuba. Sai ta ce, a to ba a gyara muku ba? Suka ce, a'a Fadima, ki bari, ke da kika zo ziyara. Ta ce, a'a, da an gyara muku dai da yafi. Suka ce, ya ba Fadima, wane fa aikinsa ne ya zo ya yi ya yi ya yi gyaran ya ƙi yiwuwa, wane ma ya zo ya gyara abin ya ƙi yiwuwa. Sai Fadima ta ce, to ai ni ‘yar Annabi Muhammadu ce, za a gyara muku. A tara ƙasa. Ai aka kwaɓa ƙasa. A sai da Fadima sai ta janyo wani dutse, dutsen a sai da Fadima sai ta hau kan dutsen. Ai dutsen sai ya zama tamkar dutsen Maƙamu Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim zai sake sabunta ginin Ka'aba, shi da ɗansa Annabi Ismail, ai da ginin Ka'aba ya kai tsawon ƙama, ai Annabi Ibrahim tsayinsa ba zai ƙarasa ya ɗora tubalin ginin Ka'aba ba. Da ya janyo wannan dutse sai ya jingina shi a kusa da Ka'aba. Ai da Annabi Ibrahim ya hau kan dutsen, dutsen sai ya lotsa, ƙafafuwan sahun Annabi Ibrahim sai suka bayyana. Ai wannan dutse sai ya zama da cewar ya zama kamar wani irin sufurin. Idan Annabi Ibrahim zai karɓi ƙasa, sai dutsen ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, sai ya karɓi kayan aiki a hannun Ismail. Dutsen sai ya ɗaga, ya ɗaga, ya ɗaga, sai ya kai Annabi Ibrahim daidai muƙam. Ai Annabi Ibrahim sai ya ɗora. Haka dutsen ya dinga sama yana ƙasa har Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba baki ɗaya. Bayan ya gama, to a sai da Fadima ita ma ga wannan dutse ya zama mata tamkar dutsen Muƙamin Ibrahim. Idan sai da Fadima za ta karɓi ƙasa, dutsen sai ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa. Idan ta karɓa, dutsen sai ya sama, ya sama, ya sama, sai ta liƙa a nan, ta manna a nan, sai da ta gama gyaran ɗakin gaba ɗaya. A sai da Fadima sai ta ce, to wannan ɗakuna ba za su ƙara zuba ba mutuƙar wannan ɗakin ba rushe su aka yi ba. To a sai da Fadima ta yi ziyara, Annabi ya ce yana gaida ku, yana gaida ku, ni yanzu ma zan koma gida. Suka ce, a'a Fadima, ana ruwa kya koma gida? Ta ce, eh, ai a cikinsa muka ƙaraso kuma a cikinsa za mu koma. Ina Juwaira, ina Safiya, ku tashi ku zo mu tafi gida. Ai suna tafiya, suna fitowa, a sai da Fadima sai ta ɗaga wannan mayafin nata, sai ta ƙara jefawa, mayafin sai ya tsaya ɗaf. A sai da Fadima da Juwaira suka to da Safiya. Ashe ruwa ya yi ruwa har cikin garin Maka. Annabi ya ce, kai, Fadima ta tafi ziyara Banu Zuhurata, bara na bayan Fadima na galin da ake ciki. Ai Annabi yana towa sai ya hangi ga Fadima can a nesa a ƙasan mayafinta sun taho. Ai Annabi yana zuwa ya ce, ya Fadima, ni ma bara na shiga ƙasan inuwar mayafinki. Ta ce, ya ba ya baba, ai kai ne wanda za a shiga ƙarƙashin inuwarka. Annabi ya ce, Fadima, duk wanda bai shiga ƙarƙashin inuwarki ba, ma'ana duk wanda bai bi ki ba, to fa ba zai rabauta ba. To haka sai da Fadima take. To sai da Fadima ta yi abubuwan mamakai iri-iri. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam a garin Makka, sai Abajal sun rubuta mun hana sallah, an je jikin Ka'aba an manna, an hana sallah a cikin garin Makka, an je dutsen Aba Qabaisin an manna, an je dutsen Hajarul Aswad kusa da Ka'aba an manna, an je wajen rijiyar Zamzam an manna, an je dutsen Aba Qabaisin, an je dutsen Hajarul Aswad. Kai a taƙaice dai duk inda mutane suke taruwa an je an manna cewar an hana sallah a cikin garin Makka. Ai ran nan Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya faɗi gaban Allah a Ka'aba. Annabi yana sallah nafila yana sujjada, sai Abaja ce, kai, wannan ba ɗan gidan Abdullahi bane ba, an hana shi wannan abar, an ai mu da a ce zai ɗauko wani abu ya ajiye a gabansa ya dinga sujjada, a to za mu ji daɗi, mun san cewar ga abin da yake wa, amma ya dinga sujjada ga abin da ba a gani. A ƙarshe Abajal ya ce, me ya kamata a yi? Wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara. Sai Abajal ya ce, a to aini na ga wata taguwa da ta haihu, akwai wata mahaifa ga jini, ga ƙarni, ga ɗoyi, ga wari, wa zai iya zuwa ya ɗauko ya rataya masa a wuyansa alhalin yana wannan sujjadar?
Domin na ji annabin yana cewa Allahnsa baya karɓar abu sai mai tsarki. Asi ɗan Wa'ili, aka ce Walidi ne, aka ce Uqbatu ne ibn Abi Mu'aiɗin, ya ce zan iya. Abaja ya ce je ka ɗauko. Ai yana zuwa ya ɗauko wannan mahaifa ta wannan taguwa da ta yi kwana da kwanaki tana ƙarni, tana wari, tana wasu irin abubuwa. Ai yana zuwa ya ɗauko, kawai annabi yana sujjada sai ya ɗora a nan wuyan annabi alaihi salatu wassalam. Su Abajal suka koma gefe, suka zara makamai, suna dariya, suna cewa ma ga wanda zai zo ya ɗauke masa. Aka rasa kaf garin Maka wanda zai iya zuwa ya ɗauke wa annabi alaihi salatu wassalam. A ƙarshe Juwaira ɗin nan kawai ta zo wucewa, sai ta ga abin da yake faruwa, sai gudu gida. Tana zuwa ta samu Sayyida Fadima, ta ce ya Fadima, kin san me yake faruwa? Ta ce a'a. Ga annabi can mahaifinki yana sujjada a Ka'aba, sai Abajal sun ɗauki ƙazanta sun ɗora a wuyansa, alhalin sun zara takubba, an rasa wanda zai zo ya ɗauke masa. Ai annabi yana wannan hali na sujjada, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce ya nabiyullah, Allah subhanahu wata'ala ya ce shi fa mai tsarki ne, kai mai tsarki ne, Allah ya tsarkake ka, duk abin da ya shafe ka ma Allah ya tsarkake ka. Allah ya ce ai wannan sujjada shi kake wa, a wajensa Allah ya ce wannan sujjadan ma ya fi santa a haka. Magana ta ƙare. Ai a sai da Fadima a guje kawai sai ta zo, tana zuwa sai bata kowa magana ba, sai ta ɗauke wannan ƙazanta da aka ɗora a wuyan mahaifinta. Ai sai ta ɗauke ta aje, ta ɗauko masaki ta cika shi da ruwa, ta zo ta wanke wa annabi tas. Ai bayan ta wanke, annabi alaihi salatu wasalam ya ɗago daga wannan sujjada. Bayan annabi ya ɗago ya sallama, a nan take annabi alaihi salatu wasalam yake ce mata ummu abiha, ma'ana babar babanta, saboda a sai da Fadima ta kula da annabi, ta taimaka wa annabi alaihi salatu wasalam, tare da cewar ita ɗin yarsa ce alaihi salatu wasalam. Ai sai da Fadima tana juyowa sai ta ce kai dai Abajal, Allah ya tsine ma, Allah ya la'ance ka, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, Allah Asi dan Wa'ili, Allah ya tsine ma, Allah ya la'ance ka, Allah ya ɗebe ma albarka, Uqubatu, Allah ya tsine ma, Allah ya ma kaza, kai kuma Walidu, Allah ya ai a taƙaice dai sai da Fadima ta gama tsine wasu Abajal baki ɗaya. Shi yasa a yaƙin Badar Kubra a nan duka waɗannan kafiran ake kashe su, kuma kisa mafi muni, kisa na wulaƙanci a nan yaƙin Badar, saboda a sai da Fadima duka ta tsine musu, ta la'ance su, a yaƙin Badar duk ake kashe su. Shi yasa Abajal bai yi doguwar rayuwa tare da annabi alaihi salatu wassalam ba, kamar yadda shauran kafirai suka yi dogon zamani da annabawan da Allah ya aiko musu. Shi Abajal ɗan gajeren lokaci yayi. To a taƙaice, a sai da Fadima bayan ta tsine musu, Abajal ai kawai sai je fallo wata itaciya, ya taho a guje zai jiki sai da Fadima. Wane mutum? Ai yana towa Abu Sufyan ibn Harb sarkin Maka yace kai Amr ibn Sham, dakata, me za ka yi? Yace yarinyar nan zan mata kaza, zan dake ta ne, saboda me baka jin yadda ta tsine mana, ta zage mu, ta mana kaza. Sai Abu Sufyan yake cewa a'a, kar ka taɓa wannan yar da kake gani, kar ka taɓa ta Abajal, ina hane ka a yar ɗinka. Kaga wannan yar, na ji shi annabin da bakinsa yana faɗa, wanda yake son bala'i da musifa ya afka masa to ya taɓa wannan yar, wanda yake son ya ga fushin ubangijinsa ya taɓa wannan yar, wanda yake son ya faɗa cikin garari da tashin hankali ya taɓa wannan yar. Shi yasa sai da Fadima ba a taɓa ta a zauna lafiya, ba a taɓa ƙadarinta a zauna lafiya, ba a taɓa janibinta a zauna lafiya. Kana taɓa Fadima nan take yanke Allah zai ma fata-fata. Saboda me? Ita ɗin ‘'yan lelen annabi Muhammadu ce, shi kuma manzon Allah ɗan lelen Allah ne, alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa ai Abajal kawai sai ƙyale ta. Sai Abu Sufyan ya ce to ita dai kar a taɓa ta, amma shi duk abin da za a yi masa a yi masa, amma ita kar a taɓa ta. Sai malamai suke cewa a bisa wannan dalili ne Abu Sufyanu saboda ya kiyaye ƙadari da martaba na Sayyida Fadima, Allah yake mata gomashi da karɓar addinin Musulunci a nan gaba. Abu Sufyan Allah yake mata gomashi saboda ya kiyaye martabar Fadima, ya kiyaye darajar Fadima, ya kiyaye ƙimar Fadima, ya kiyaye alfarmar Fadima, ya kiyaye ƙadarin Sayyida Fadima, Allah sai yake marta gomashi. Shi yasa Sayyida Fadima, idan kana so ka zauna da Allah lafiya, to kiyaye Fadima. In kana son ka zauna da Annabi alaihi salatu wassalam lafiya, to kiyaye Sayyida Fadima alaihi salam. To a Sayyida Fadima ta yi abubuwa sosai. To yanzu mu kwana a Makka, mu koma zuwa Madina. A Madina a nan ne Sayyida